Wata mata a garin Kano, ita da mijinta sun yi wa abokin mijinta kisan gilla. Yanda al'amarin ya faru, an ce shi wannan bawan Allah mai suna Nafi'u Hafizu yana bin su kuɗi ne wanda sun gaza biyansa. Daga nan suka shirya masa wannan gadar zare inda suka kashe shi har lahira. Baya da suka kammala kisan nasa ne suka kira mahaifin nasa wanda yake a garin Bauchi cewa Allah ya yi wa Nafi'u rasuwa, ciwon sa ne ya tashi. Dama ko yana da wani ciwo, to amma shi mahaifin bai zargi cewa ɗansa kashe shi aka yi ba. Sai suka gaya wa mahaifin cewa yaushe ne za a yi masa jana'iza, inda mahaifin ya ce insha Allahu ƙarfe 10 na safe. Bayan zuwansa garin Kano ne da misalin ƙarfe 7, inda ya je ya duba gawa da ɗauka, sai suka ga jini na zuba. Bayan da suka ga jini na zuba, sai suka warware ta daga cikin liƙafani. Sai suka ga yana an caccaka masa wuƙa a wuya, a ƙahon zuciya da gefen ciki. Ba su yi wata wata ba suka shaida ma hukumar 'yan sanda. Bayan da zuwan 'yan sanda suka gaya musu yadda abu ya faru, 'yan sanda suka ɗauki hotuna kuma suka fara bincike. Ba da jimawa ba suka samu wannan ita mata da bakinta ta shaida cewa ita ta caccaka masa wuƙa a wuya da ƙahon zuciya da kuma gefen ciki. A halin yanzu dai hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama mutum uku, da ita wannan mata da kuma mijinta da kuma shi ainihin wanda ya nannaɗe marigayin cikin liƙafani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah an shaida cewa ko sati ɗaya bai yi ba daga dawowa daga ƙasa mai tsarki, Saudiya kenan, inda wannan aboki nasa suka shirya masa wannan gadar zare sai kashe shi har lahira. Ko me kenan dai, hukumar 'yan sanda ta jihar Kano na ci gaba da bincike. Sai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya raba mugu da nagari. Wato akwai al'amari mai ɗaura kai a wannan rayuwa tamu da muke ciki. A ce mace tana da ƙarfin zuciyar da za ta ɗauki wuƙa ta caccaka ma wani har ta kashe shi har lahira. Kuma shi wannan bawan Allah mijin nata kenan. A in ban da jahilci da ɗaurewa kai, mutum yana bin ku kuɗi kun gaza biyan shi, maimakon ku koma ga Allah ku yi ta addu'a Allah ya hore muku ku biya shi. Hausawa ma suna cewa bashi hanji ne, cikin kowa akwai shi. Amma ya suka yanke shawarar su raba shi da duniyarsa. Gashi yanzu sun ɗaukan makansu bashin da ba za su taɓa biya ba har abada. Muna addu'a wannan bawan Allah, Allah ji kansa da rahama, Allah ya yahe masa, su kuma za su girbi abin da suka shuka a kotu. Allah ya tsare mana imaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Nasa Hajiya Hafsatu, bayan ta ce ya yi yunkurin hana ta hallaka kanta, ita kuma ta ga bari ta huce a kansa. Da take ƙarin haske kan yadda ta aikata kisan, ta ce ita kaɗai ta hallaka shi ba tare da hannun kowa ba, shi ma ta yi hakan ne ba a hayyacinta ba, hasali ma tana fama da cutar damuwa ne. A cewarta ta yi yunkurin hallaka kanta ne, shi kuma ya shigo don ya hana ta, sai suka kaure da kokawa inda ta yanke da wukar a hannu. Bayan ya ƙwace ne kuma ya ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. To sai dai bayan fitowarta daga ban ɗakin ne kuma ta gan shi kwance kan kujera a falanta, hakan ya sa ta lallaba ta ɗauki wukar ta kuma caccaka masa ƙahon zuciya da wasu sassan jikinta, har ma ta yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Kisan kai ya yiwu.
Ya kuke da shi?
Kaman wana yake, ya hana ni kashe kaina ne. Yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne. Bayan ya ƙwace wukan a hannuna, mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina, na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sauko na fita a gidan, na tafi famasi aka min dressing.
Me alaƙar ku da shi?
Komai ma ya zama kamar ɗan uwa ne kawai.
Wa ya kawo shi gida?
Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne.
To garin ya kika kawo shi?
Business muka fara yi da shi. Na buɗe shago a Zoo Road, sai ya kawo laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas muna yi tare. Aka buɗe pharmacy, aka buɗe shagon drink store, ya zama ni da shi mu muke monitoring komai da komai, tun da shi ba shi da lokaci.
To da Ta ga ta aikata wannan ta'asa ne kuma ta kira mijinta mai suna Ɗayyaba Abdullahi, tana shaida masa ga fa abin da ya faru. Ita kuma ta fice ta tafi kemis domin a duba ta. Sai dai a cewar mijin, bayan ya dawo ne ya ga ta'asar da matar tasa ta aikata, nan take ya nemo wani dattijo shi ma da yake aiki tare da shi don a yi dabarar yadda za a kawar da gawar.
To, abin da ya faru, ni dai bana nan, kamar da yamma haka sai ta kira ni a waya, sai take ce mun sun yi samu faɗa ita da Nafi'u. To ya kai mata wuƙa zai yanki hannunta, ta ƙwace, ta caccaka masa wuƙar, sakamakon wannan ya rasu. Da na zo, to akwai wanda yake kamar guardian ɗina ne, sai na kira shi, ana ce masa Malam Adamu, sai na gaya masa ce kaji kaji ga abin da ya faru. Sai ya ce to bari ya zo, in ya zo gidan sai ya ga ya yanayin yake. Wanda ya zo sai ya tabbatar da cewa eh, wannan bawan Allah ya rasu, ta kashe shi.
Ko da yake amsa tambayar jami'an tsaro, Alaramma da ya wanke gawar ya yi mata sutura ya ce shi kam taimako ya yi, amma babu hannunsa cikin kisan kan.
Sannan ƙarfe 5:30 ɗan yabo ya kira na a waya, sai akwai matsala ta faru a gidansa. Na ce ta me? Yace a hili na zo. Ya zo da mota misalin ƙarfe 6, sai mu je gidansa, akwai ga wani bayani da wata matsalar ta zo, domin in matsalar ta zo ni nake zuwa, nake da ni da wannan wanda kamar yadda nan muke kwantar da wata dukkan wata fitina. Sai na ce ko wata rigima ce ta matarsa ne gaba ɗaya. To sai da muka je, sai ke bani bayani a hanya, sai na biyu an masa aiki na basir, amma Allah ya masa nasuwa, amma matarsa ta ba shi bayani cewa ta tattaɓa masa wuƙa ya mutu. In na ɗaga shi a na ɗaga shi, na ga duk jikinsa akwai caccaɓa wuƙa gaba ɗaya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wannan aikin ni ba zan iya shi ba. Ita kuma ta ce dan ba aikin ba ta kashe kanta a nan take yanki, in ba mai wannan ba ta ke kanta.
Wani aiki kenan?
Wannan wankan. To gudun idan mun fita za su iya kai kanta, sai gudun kar a zo a yi biyu ba ba ɗaya ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sa ne wannan wankan.
Muhammad Hussaini Gumel shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya kuma yi ƙarin haske kan yadda suka samu labarin da ma yadda wannan mata ta amsa ita kaɗai ta aikata wannan laifi.
Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin a ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa. Sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuka, ya faɗi. Ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuka ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo ya faɗi ya mutu. To ita kuma ba yadda za ta yi, dole ta faɗa cewa gaskiya ita ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta.
A yanzu dai rundunar 'yan sandan ta dukufa bincike kan lamarin, inda ta ce da zarar ta kammala binciken za ta aike da waɗanda ake zargi kotu domin su girbi abin da suka shuka. Muktar Yahya Usman.